Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo Sarƙa kashi na huɗu, wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Tunda Indo ta samu ta kama katanga ta dirka take tafe tana waige-waige kamar mara gaskiya. Da sauri ta samu ta tura ƙofar gidansu ta shiga, buta ta ci karo da ita a ƙofar ɗakin Baba Huwaila. Da sauri ta ɗauka ta fara wanke fuskarta da hannunta zuwa ƙafarta. Tana gamawa ta faɗa ɗakin ta kan katifa ta fashe da dariya. Indo dariya take yi har da riƙe ciki. Sai da ta yi mai isarta sannan ta kwashe kayan gwaggo ta cusa can cikin jakarta ta koma ta kwanta. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya yanzu, insha Allahu za mu ci gaba. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects. A can gidan mai gari kuwa, tunda mai gari ya shige ƙarƙashin gado ko motsin kirki ya kasa yi. Lokacin da ya ji Indo ta buga ƙara tana cewa a tafi da Baraka, lif ya ƙara yi gabansa na dukan uku uku. Yanda ya ga rana haka ya ga ƙarshen darensa har aka yi assalatu. Mai gari kasa fitowa ya saboda yana gudun kar ya fito ya kuma gamuwa da fatalwar gwaggon Indo. Baraka ma na shiga ɗaki ta banko ƙyauren ɗakinta, ƙarshen gado ta koma tana mai da numfashi don ita a zatanta gamo ne ta yi da aljanu cikin dare. Fitsarin da bata yi ba kenan har aka yi assalatu. Magajiya jin shirun mai gari ya yi yawa bai fito sallar asuba ba ya sa ta ƙaraso ɗakin shi tana ɗaga labule. Cikin mamaki take bin ɗakin da kallo duk a hargitse, ga ƙaramar katifar nan a ƙasa duk a yamutse. Tsoro ne ya kama ta ganin ba mai gari babu motsinsa. Cikin ta'ajibi ta fara magana, "To yau lafiya ni ban ji motsin malam ba, ko fa sallar asuba ban ji ya fito ba?" Daga can ƙarƙashin gado mai gari ne yake ɗan ɗago zanin gadon yana leƙe. Hango magajiya da ya tsaye ya sa ya yunƙura ya fito da ƙyar, gaba ɗaya jikinsa ya yi tsami. Da mamaki ta bi mai gari da kallo tana faɗin, "Lafiya kuwa malam, na ga ka fito daga ƙarƙashin gado?" Mai gari basarwa yana murtuke fuska ya ce, "Ke magajiya, bana son shashancin banza da wofi. Ko aya aka same mu sai an tambaye mu dalili ne? Ki kama bakin ki fa, na ga kwana biyu kina ji da rashin kunya." Magajiya bakinta ta tsuke ta juya za ta fita sannan ta ce, "Allah ya baka haƙuri ya huci zuciyarka." Mai gari yana ganin fitar ta ya riƙe ƙugu yana sunkuyawa da alama bayansa ciwo yake mishi. Sai da ya fara zuro kansa ya leƙa ko'ina sannan ya samu ya ɗauki buta ya nufi hanyar banɗaki. Baraka jin motsin magajiya a waje ne ya sa ta yi maza ta fito, amma har lokacin bata saki jikinta gaba ɗaya ba. Tana nufar hanyar banɗaki ta hango mai gari tsugune a bakin rariya yana kama ruwa. Rike baki Baraka ta yi tana faɗin, "Malam, yau me nake gani a idona, kai ne tsugune a bakin rariya kana kama ruwa?" Mai gari bai bi ta kan Baraka ba, yana gamawa ya zare wandon jikinsa ya ajiye a gefe ya kalle ta ya ce, "Ga wancan kayan ki wanke min su idan kin yi sallah, bari na kwaɓo kwaɓo na jikina na haɗo miki da su." Da ido Baraka ta raka shi cike da takaici take kallon shi. Banɗaki ta faɗa, tana fitowa ta samu ya kawo mata ragowar kayan da ya cire, ta same shi tsaye da botiki a hannu. Juyawa ta yi ta kalli kayan, wani ɗan bashi-bashi ta ji yana tashi, ta kalli mai gari ta ce, "Wai malam, me ya samu kayanka ne har kake son a wanke maka su da farar safiyan nan? Wallahi ni wani bashi-bashi ma na ji suna yi." A kufule mai gari ya ce, "Ke saboda baki da mutunci, dan na baki wanki har sai na gaya miki dalilin da yasa na baki wankin su? Ki kiyaye ni fa." Yana ƙarasa faɗa ya faɗa ban ɗaki domin wanke jikinsa. Mita ta fara yi ƙasa-ƙasa sannan ta wuce ɗaki. Mai gari ruwa ya watsa ya wanke jikinsa ya ɗauro alwala ya koma ɗakinsa don gabatar da sallar asuba. Mai gari tun da ya idar da sallar asuba tunanin duniya ya addabi rayuwarsa. Tun da ya zauna a ɗaki yake saka da warwara, musamman idan ya tuna cewar fatalwa ta ce kar ya sanarwa da kowa abin da ya faru kuma wai za su dawo wajensa. Tunowa ya har da fatalwar mahaifiyarsa Marka mai waina da ta Muzammili mai ice, hawaye ne ya ƙara gangaro masa na tausayin kanshi da yake yi.
Tun cikin dare banda raɗaɗi babu abin da kansa yake mishi, hannu ya kai ya shafa wajen, sai ji ya kansa zuwa goshinsa sun yi wasu manyan kaluluwa. Sauran rob ɗinsa ya ɗauko ya fara bi yana shafawa, sannan ya ɗauko hularsa ya saka ya janyo rawaninsa ya ɗaura, duk da gudun kar matansa su gani su fara jefo masa tambayoyi. Baraka ce ta fito tana gaya wa Magajiya irin mugun gaman da ta yi cikin dare, har fasalta wa Magajiya irin shigar da ta ga aljanar da su ta yi, maganar da aka gaya mata na cewa za a tafi da ita. Mai gari na jin haka cikinsa ya kuma ɗiban ruwa, wani irin ƙugi ya ji yana yi masa, da sauri ya tashi ya tafi banɗaki domin ji yake kafin ya je gudawar da take cin sa za ta iya zubowa. Daga Baraka har Magajiya binsa suka yi da kallo, sai da suka ga ya wuce suka fara kuskus ƙasa-ƙasa. Baraka ƙarasawa ta yi ta fara duba kayan da za ta wanke, ganin su jike da fitsari da ‘yar gudawa ya sa ta fito ta ya fito Magajiya da hannu tana nuna mata. Ba don ranta ya so ba haka ta fara wanke su cikin ƙyanƙyami. Magajiya banda dariya babu abin da take yi, tana faɗin Allah ya tarfa wa gari na nono, ba ita ce da girki ba, da tuni ita ce za ta wanke su. Mai gari na fitowa ya hau muzura yana tsoke fuska don gudun kar su fara tambayarsa, yana tafe yana bubbuɗawa har ya ƙarasa cikin ɗakinsa ya rafka uban tagumi. Indo da ƙyar ta iya tashi sallar asuba saboda baccin da yake addabarta. Tana yin sallar kuwa ta koma ta ƙara kwanciya, ba ita ta tashi ba sai wajen 9 saura. Wanke idanuwanta ta yi, babu Huwaila ta zuba mata abinci, sai da ta ji ta yi ƙat tana gama cin abincin ta haɗa kayan wanke-wanke ta wanke su, sannan ta ɗau botikin ɗiban ruwa ta wuce gidan su Karimi. A hanya suka haɗu da Jamilu, kamar bata gan shi ba haka ta ɗauke kanta za ta wuce. Fusgo ta ya riƙe kunnenta sannan ya ce, idan kin je ɗiban ruwan dan Allah kar ki dawo a kan lokaci, yau in kin je ki cire kan 'ya'yan mutane tun da jiya goshi kika fashe walanta. Ya ƙarasa faɗa yana zuba mata rankwashi, da sauri ta fusge ta yi gaba tana yi mai Allah ya isa. Cikin arashi aka wayi gari da rasuwar wani maƙocinsu Indo, Malam Haruna mai wankin hula. Katangar gidansa ta baya tana jikin ta gidan mai gari, lafiya ƙalau aka kwanta da mutumin, ya wayi gari da amai da gudawa zuwa safiya kafin a kai shi asibiti, rai ya yi halin shi. Lokacin da labarin ya isa kunnen mai gari, har ya shirya yana shirin fita fada, duk da baya jin daɗi jikinsa amma haka ya daure gudun kar wani harbo jirginsa. Mai gari na jin mutuwar Malam Haruna, wani irin azababben gumi ne ya yanko masa, take cikinsa ya karta kafin ya isa ban ɗaki har ya fara ɓata wandonsa. Tsoro ne ya kama su Baraka, musamman da suka ji labarin amai da gudawa ne ya kai Malam Haruna mai ice ƙasa. Ga su sun ga mijinsu sai zariya yake tun safe. Bayan mai gari ya fito yana tafiye yana tamke fuska, ɗakinsa ya koma can kan katifarsa ya faɗa, ji kake rigija saboda gaba ɗaya jikin mai gari ya saki. Magajiya da Baraka ne suka shiga ɗakin, duk yanayinsa ya nuna suna cikin damuwa. Su ma haka yanayin nasu ya nuna. Guri suka samu suka zauna, kallon kallo suka fara yi wa junansu. An rasa wacce za ta fara magana, ɗagowa ya da kansa ya kalle su ya ce, lafiya kuka zo kuka tsare ni da idanu? Baraka ce ta yi ƙarfin hali ta ce, Malam, ga dukkan alamu yau baka wayi gari da daɗin jikinka ba, shi ne muka zo mu ji me yake damunka. Tun kafin ta gama ya fara watsa mata harara sannan ya ce, uban waye ya ce muku bani da lafiya? Wato duk wani motsi na akan idanunku nake yi ko? Ku tashi ku bani waje tun kafin ranku bai ɓaci ba. Magajiya da Baraka suka fice suna jin haushin wannan irin hali na mijinsu. Indo gidan su Karima ta biya suka fito suka wuce gidan su Zulai, daga nan suka wuce gidan su Saude. Suna tafe suna hira, Indo sai da ta waiga hagu da dama sannan ta fara ba wa su Karime labarin abin da ya faru. Ai kuwa me za su yi idan ba dariya ba, Har da hawaye. Zulai ce ta ce wa Indo, don Allah Sarƙa, in za ki koma ki tafi da ni, ni ma za a yi diraman nan da ni. Indo jim ta yi sannan ta ce, idan kina da farin hijabi sai mu je, amma fa yau ba zai koma. Yau ba zan koma ba don kar ya gano ni. Bari za mu yi sai ya fara sakin jikinsa tukunna sai mu je mishi. Mu bari zuwa nan da jibi ko gata. Su Sauda ma cewa suka yi ba za a bar su a baya ba, su ma za su je. Indo wani tunani ta yi zuwa can ta saki murmushi ta ce musu, gaskiya na fasa, kowa ya nemi riga da wando na yadi ko shadda, amma fa waɗanda suka muku yawa ni ma zan ɗauki na Jamilu in saka. Kun san Malam Haruna ne ya rasu, idan muka yi shigar maza sai mu je a zuwan Haruna ne ya taso da jama'arsa. Shawarar Indo ba ƙaramin daɗi ta musu ba, haka suka ci gaba da hira har suka ƙarasa wajen ɗiban ruwa. Bayan sun ɗebo ruwan ne suna tafe suna hira a hanya Indo ta yi farar ta ce, yauwa Zulai, mu je zan biya gidan mai gari in ga halin da yake ciki. Ba musu kuwa maimakon duk su wuce gida suka tafi gidan mai gari. A ƙofar gida suka samu Ado tun bayan wani lokaci da ya tura a gaya wa mai gari yana jiransa zuwa sallar jana'izar Malam Haruna. Ganin su Indo ya sa ya ji daɗi, cikin sakin murya ya ce, a Indo, ciki za ki shiga ne? Sharaf ta amshe ce, eh za mu je wajen magajiya. Da sauri ya ce, don Allah idan kun shiga ku ce yallaɓai kawai ake jira. Murmushi su Indo suka yi saboda tuno muguntar da za su yi wa mai gari. Da sallama suka shiga cikin gidan, Baraka ciki-ciki ta amsa musu. Hango ƙofar ɗakin mai gari suka yi labule a dafi. Kallon juna suka yi suna murmushi. Indo ce ta leƙa ɗakin magajiya, bayan sun gaishe ta suka ce, o magajiya, ya haƙurin Malam Haruna? Na ji an ce ya rasu, muka ce bari mu zo mu yi miki gaisuwa tunda an ce tsohon mijin ƙanwarki ce Rabi. Nan suka jajantawa. Indo ta juya ta kalli Baraka ta ce, yoni jiya ko da so aka yi a tafi da Baba Huwaila, ni fa a tsakar gida na dinga jin muryar fatalu suna yawo, wai sun fara ɗauki ɗaiɗai ne, duk wanda suka je mishi ido da ido ya gansu to shi ne sahu na gaba. Nan fa ta fara zara ido domin ita dai ta san ajiya ido da ido suka yi da fatalwan nan, nan tuni idonta ya fara raina fata. Hantar cikin mai gari ce ita kuma ta kaɗa, take ya ji wani azababben gumi ya keto masa, cikin zuciyarsa yake faɗin, au fatalwoyin nan ba gidana kaɗai suka zo ba. Indo kamar ta san me yake zuciyar mai gari ta ci gaba da cewa, gashi nan da ke Allah ya yi Malam Haruna yana hanya sun tafi da shi. Magajiya ce ta murmushi ta ce, ke Indo daɗina da ke shirme, wa ya ce miki fatalwa tana ɗaukar ran mutum, kowa kika ga ya mutu lokacinsa ne ya yi. Baraka zaburowa ta yi ta ce, bar ta mana yaya, aikin san sarƙa da mugun baki, mu da ke suka mu da ba su ɗauka ba fa, kowa ma ya huta da ma ke suka ɗauka, mu huta da shaiɗancinki. Ta ƙarasa faɗa tana watsawa Indo harara. Indo wata shewa ta ce, a haye sai kuma ba su tafi da ni ba. To ai na ji Laure 'yar gidan Malam Haruna ta ce ta leƙa ta windo ta ga fatalwa ɗaya da fararen kaya a cikin tsakiyar dare. Baraka tsaitsai dai da tunani tana nazari, tunowa ta yi daga man da ta yi sai kuma tsoro ya fara kama ta. Ƙasa ta yi da murya ta ce, Sarƙa ni fa makircinki tsoro yake bani, don Allah da gaske kike Laura ma ta ga fatalwar? Tsuke fuska Indo ta yi ta ce, au kina nufin ƙarya zan miki. Saude ba tare aka ba mu labari ba? Saude ta yi sauri ta ce, Ema, kin tuna ta ce fatalwar ma kamar ta matattun layin nan ce, ba Baraka ba, hatta mai gari tsumu ya yi a ɗaki. Indo gaba ta yi can ƙofar ɗakin mai gari ta ce, Allah ya baka nasara, barka da hutawa, dama daga ƙofar gida ne ake sallama da kai za a sallaci Malam Haruna. Da ƙyar ya yunƙura ya tashi saboda gaba ɗaya jikinsa ba ƙwari, murya ba kuzari ya ce wa Indo, barka dai, ki je ki ce masa muna zuwa.
Indo tashi ta yi tana ƙarewa ƙiyar mai gari da goshinsa yanda yake da ƙyalli. Baraka tun da ta ji batun fatalwa ta shiga taitayinta, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Su Indo kuwa botukan ruwansu suka ɗauka suka fice suna gimtse dariyarsu da take cin su. Mai gari ta maza ya yunƙura ya fita kai tsaye can ƙofar gidan Malam Haruna suka wuce, zuwan su ke da wuya aka fito da shi. Mai gari aka yi dinga nesa nesa da makara lokacin da aka zo tafiya da ita makabarta. Zame jikinsa ya yi fit ya gudu gida. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.